أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Talata 14 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 14 ga watan 6 miladiya ta 2022. Karatu mai littafin Ahalari, satin da ya gabata mun ga magana akan fara'idus sala. Mun ga magana akan abin da ya shafi hukunce farillan sallah. Yau kuma za mu tashi akan sunan salati, sunnonin sallah. Muka ce farillan sallah shine abin da idan ka bar shi a cikin sallah, idan abin da yake shigar da kai sallah ne kamar kabbara kabban nan takbiratul ihram, kenan kabbara harama, muka ce sallah ta riga ta lalace idan baka ma shiga sallar ba. Amma idan wadda kuma a cikin sallah ne ka manta baka yi ruku'u ba, ko ka manta baka yi sujjada ba, ko kuma ka yi ruku'u sai ka manta baka dago, ko ka sai ka tafi sujjada kai tsaye, ba abin da yanka shine sai ka jefar da wannan raka'ar, ka jefar da ita. Idan abin da ka shiga na gaba shi ma gaba farilla ne, in gaba farilla ne to sai ka jefar da wannan raka'ar ka dawo ka gina sabuwa. Idan kuma abin da ka shiga gabar sunna ce, to sai ka bar wannan gabar sunnar sai ka dawo sai ka yi gabar farilla, sai ka ɗaura sallar ka hakan ka gama sai ka yi ba da salam. Mun gane? An gane matsalar nan kuwa? Yawwa. To shi kuma abin da ake cewa sunnar sallah, sunnonin sallah su ne abubuwan da idan baka yi su ba a cikin sallah za ka yi ƙabla salam ne a madadin barinsu. Da haka su ba sa ɓata raka'a gaba ɗaya saboda ƙarfinsu bai kai ƙarfin farilla ba. Amma sai dai idan baka yi su ba akwai wani giɓi da ka bari wanda za a so ka ciki, shine sai ka yi sujada ƙabla salam dan ka yi tawaya a cikin sallarka, sai ka kawo sujada guda biyu a madadin wannan abin da ka bari, da shi Allah maɗaukin sarki sai cike maka sallarka. Mun gane?
Su kabarin nan, yanzu misali idan kana sallah sai kai bar farilla, za ka sake sabuwar kabbara harama ne ko kuma?
Misali kana sallah, na yi karatun Fatiha, na yi sura, na yi ruku'u, ai ruku'u muka ce farilla ne. To sai na manta ya kamata in ɗago ai, to sai na manta ban ɗago ba, sai na tafi sujjada. Yanzu idan ina sujjada na tuna kaga an urbin ai kusa ne ai, to sai in bar sujjadar sai in dawo gabar da ya kamata na bari in nan, sai na dawo na koma ruku'u na, kusa ne ai, ban gina komai akai ba, sai na dawo na yi ruku'u na, sai na ɗaga daga ruku'u na, sai na je na yi sujjada. Kaga yanzu na yi ƙarin abin nan sujjada ɗazu, to na yi ƙari a cikin sallata sai na yi ba da salam. Amma misali yanzu idan gabar da na shigo na bari, na yi kabbarar sallah, Allahu akbar, na shiga sallah, abin da ya kamata a kai na farko shine karatun Fatiha, to sai na manta sai na fara karatun sura. Kaga na bar farilla ai Fatiha a baya yi, yanzu sai na bar surar sai na zo na karanta Fatiha ta farilla da ke kaina, sai na yi Fatiha na sake karatun sura. A nan ba ma ba da salam da zan idan ban yi ƙarin wani abu a cikin sallah ba. Ya halatta in karanta sura guda biyu, sura guda uku a cikin sallah, dan manzala yana karanta sura biyu uku a cikin sallah. Kafin can abu. Amma idan gabar da na bari ta farilla ce, na yi wasu aikace aikace na ma barta, misali Na yi ruku'u sai na manta ban dago ba, na tafi sujjada, na yi sujjada, na dago, na warware, na sake jana, na warware. Sai da tashi tsaye sai na tuna fa ashe ɗazu wannan ruku'un da na yi ban dago ba na tafi. Ka kula a cikin raka'ar tawa akwai wani abu na farilla da na bari. To yanzu wannan raka'ar da na gama ta ta zama zero. Idan sallah ta idan ita ce raka'a ta fara a sallah, yanzu ba ta cikin lissafi. Wannan dagowar da na yi yanzu na tsayin nan cak, to ita ce kabbara ta fara. Ai dama na riga na yi kabbara harama na shiga sallah, yanzu ba sai na sake kabbara harama ba. Ko abin da ne shine wani dago da Allahu akbar, na dago zan fara karatun Fatiha. A lissafi na inda ba dan na yi wancan kuskuren ba, yanzu wannan raka'ar raka'a ta biyu ce, sai in maida ta kuma ta fari, sai in yi sallah ta gaba ɗaya. In ka kula, in na gama sallar, lokacin da zan gama sallar a irge na yi raka'a nawa? Biyar. Amma a lissafi na nawa? To sai in yi ba da salam. To amma da sunnar sallah, sunonin sallah shine abin da bai kai wannan farillar ƙarfi ba. Idan ka bar shi a sallah shi kuma za ka yi qabla salam ne a madadinsa. Mun gane? Na fari shine al-iqamatu lis-salati, ta da sallah, ta da iqamar sallah. Abin da muke so iqama, ta da iqamar sallah. Idan aka yi Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shi ake so iqamar sallah. Ita sunna ce ka yi ta yanzu zaka yi sallah. Malamai suka ce ita a barin ta ma babu komai akan ka, dan ba sunna ka bari a cikin sallah ba, wani abu da ake yin sa a wajen sallah. Duk abin da yake da alaka da qabla salam ko ba da salam shine abin da ya faru da kai a tsakanin kabbarar harama zuwa sallama. Amma duk abin da a kafin kabbarar harama ne ake yin sa, kamar ta da iqamar sallah, to dan ka bar shi babu qabla salam akan ka, saboda ka bar shi ne a abin da ake bari ake yin sa a kamun a shiga sallah. Mun gane? Sunna ne kai kabbarar harama, da haka idan baka yi ba, ba ma qabla salam akan ka. Mun gane? Ba dole bacci. Ita kuma iqamar sallah, sallar da zaka yi ta a lokacin ta ana mata iqama. Sallar da ta riga ta wuce ana mata iqama. Sallar da za ta zo a gaba in dai an ba da dama ka yi ta a shari'ance halatta mata iqama. Abin da nake nufi shine yanzu yanzu nan zai sallar magariba, to ya halatta abin da yake kana kafin na shiga sallah sai in yi iqama, sunna ne. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Kaga yanzu zan yi magariba lokacin ta ne, ko yanzu zan yi iqama. Mun gano abin? Na biyu kuma shine manta ne bai sallar asar ba shi dazu, ko sallar azhar ta dazu na manta ban yi ba, yanzu sai na tuna zan yi ta. Kaga yanzu azhar ɗina biyan bashi zan yi, ko qada'i ne, ai biyan bashi ce, biyan bashi ne, qada ce, biyan bashi. To tunda biyan bashi zan yi, ita ma zan mata iqama saboda sallah ce ta farilla. Idan yanzu ina halin bulaguro, ko ina halin rashin lafiya, ko ina halin tsoro, ko kuma yanzu a nan uzuri ya kama mu gaba ɗayan mutanen masallaci, sai zama mun samu uzurin da a shari'ance an ba mu dama mu haɗa sallan magariba da isha. An gane, babu ruwan sama, babu komai, uzuri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah ya haɗa magariba da isha, babu ruwan sama, babu tsoro, babu kuma. Ya ce me hikimar haka? Yace arada Allah ya harija ummatahu. Annabi yayi haka ne saboda kare ya sa al'ummarsa a cikin kunci. Idan abu ya taso musu na uzuri wanda ya zama karɓi a shari'a ya shafe su gaba ɗaya, sai ya haɗa sallar magariba da isha ko azhar da asar tafi uzurin su, ya halatta. In ya samu uzurin da karɓe ne a shari'a. Irin wannan sai ya same mu. Za mu magariba yanzu kuma za mu isha yanzu. Ko misali ga ruwan sama, muna tunanin ga hadiri ya taso ko ana ruwan sama ya ki tsayawa, mun yi magariba sai muka ce mu haɗa mu isha. To ishan ma za mu mata iqama duk lokacin ta bai yi ba. Kaga mun yi magariba a lokacin ta, mun mata iqama. Isha za mu yi ta kamun lokacin ta, za mu mata iqama. Ba kiran sallah, iqama ake bi adhani wa iqamatayn. Kiran sallah biyu, iqama ɗaya. A kiran sallah ɗaya, iqama biyu. Eh. Ai mutanen da zaka kiran ai suna masallacin ai. Shi kiran sallah ai shi ne lokacin sallah ya zo ai sallah. To wanda za ku haɗa ai suna masallacin, wa zaka kira? Dalilin da yasa za ma a haɗa shi ne dan mutane ba za su iya zuwa masallaci ba. Shi yasa aka ce a haɗa. Abin da ta da iqama, wanda shari'a ta ɗaura musu ta da iqama su ne maza. Maza. Shi namiji shi aka ɗaura ta da iqama. Mace Wasu malamai suna ganin babu ta da iqama akan mace, kamar Ibn Baz yana da wannan fahimtar, Muhammad Salih Usaimin yana da wannan fahimtar, Sheikh Salih Fauzan yana da wannan fahimtar kamar yadda yake cikin littafin Nisa'i Faqat. Wayannan malamai da yawa sun ba da halaccin cewa ita mace babu iqama akan ta, dan iqama sha'ira ne cikin sha'airar dini, kenan abu ne na ɗaukaka addinin Allah, wani abu ne alama ɗaukaka addini, shi yasa mace ba ta kiran sallah, ba ta da iqama dan ba layin ta ba ne. In ta zo kawai za ta yi kabbara ne ta yi sallah. Amma Malikiya suna ganin cewa idan ta yi ta da iqama fa hasan, babu laifi. In ta tayar din babu laifi, amma kuma babu akan ta, iqama tana kan maza ne. An gane? Akwai bambanci tsakanin kiran sallah da ta da iqama. Shi kiran sallah bibbiyu ake yi saboda kiran mutane ake yi. Ita iqama shine an riga an kira mutanen, sun riga sun zo masallacin, yanzu za a shiga sallah ne, za a tada sallah ne, da haka shi yasa ake yin sa ɗaiɗai. Amma a ɗaiɗai ɗin nan banda Allahu akbar Allahu akbar na fari da kuma qad qamati sala na tsakiya, shi ana yi bibbiyu. An gane? Akwai ruwa da suka nuna cewa ya halatta kai Allahu akbar ɗaɗɗaya, amma an ka zo qad qamati sala, tunda nan ne mahallin shahid, nan ne inda ake da magana da shi, to zaka guda biyu. Sai ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, la ilaha illallah, tayi. Mun gano nasar? Akwai riwayar da kuma tunda cewa zaka yi Allahu akbar Allahu akbar biyu, ashhadu an la ilaha illallah ɗaya, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah bibbiyu, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. Kenan Allahu akbar ne ake bibbiyu, qad qamatis sala bibbiyu. Muna ganewa? Muna hadisai da yawa sunna wannan cikin koda kusan kada Bulugul Maram da Ibn Hajar al-Asqalani a Kitabul Azan. A sannan akwai riwayar Anas da Malik yake cewa man sallallahu alaihi wasallam ya umarci Bilal da ya kira sallah bibbiyu bibbiyu, amma ta da iqama ya tada ɗai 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 ɗai. Shine misalin da muka bayar yanzu. An tambayi Imam Malik Ibn Anas game da kiran sallar ta da iqama, sai ce gaskiya ni babu wani abu da na riska game da kiran sallah da ta da iqama face abin da na tarar da malamanmu na garin Madina suna yi, shine suna kiran sallah bibbiyu biyu, suna ta da iqama ɗaya ɗaya, wanda kuma malaman Madina kaga sunna sun tsotso ta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunna ta fari. Sunna ta biyu, as-suratu ba'da qira'atil Fatiha, karatun sura a bayan karatun Fatiha. Amma ita sura a bayan Fatiha ana karanta ta ne a raka'a biyu na azahar da la'asar na farko, raka'a biyun farko na azahar da la'asar, da raka'a biyun farkon magariba, da raka'a biyun farkon isha'i, da kuma raka'a biyun juma'a. Su ake musu Fatiha da sura, Fatiha da sura. Amma kuma yanzu idan kai sallar magariba raka'a ukun gaba ɗaya Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, sallah ta yi ba ba'adi a kanka. Idan kai azahar raka'a hudun gaba ɗaya Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, sallar ta yi. An samu ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a huɗu a tsakanin sauri masu raka'a huɗu yayi Fatiha da sura gaba ɗayan su. Kenan ya halatta kai Fatiha da sura a sallah mai raka'a huɗu, ba wai sai iya biyun na fari kaɗai ba. Mun gane wannan sar? Abi Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni mu karanta Fatiha, kenan Fatihatul Kitab da kuma abin da ya sawwaka a gare mu na Alqur'ani mai girma. Kaga aka ce Fatihatul Kitab ita ce alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da ya sawwaka na Qur'ani shine sura da take zuwa a bayan Fatiha. Kaga kenan ita sunna ce. Abin da yasa muka ce ta Fatiha farilla mun karanta satin da ya wuce. Manzala ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitab ko bi fatihatil kitab. Babu sallah ga dukkan mutumin da ya sallah bai karanta Fatiha mun budin littafi ba. Akwai wata rana da Suleiman ibn Yasar ya ba da labari daga Abi Huraira cewa Abu Huraira ta nake cewa ban taba ganin mutumin da yayi sallah irin wadda mun sallallahu alaihi wasallam yake mana ba a lokacin Annabi na raye, sama da Imam Abu Hurairah sai ya ce sama da wannan limamin da ke garin Madina. Abu Hurairah ya bi limamin ne sallah. Mun gane? Da ya bi limamin sallah sai ya ce bai taɓa ganin mutumin da ya yi musu sallah irin ta annabi ba irin wannan mutumin. Yadda aka yi Abu Hurairah ya gane shine sai za su shigo ciki ne gaba ɗaya. Yadda Abu Hurairah ya gane shine ya ce saboda a zamanin Manzon sallallahu alaihi wasallam salloli da muke shine raka'a biyu na farkon azahar suna da ɗan tsayi kaɗan. Kenan suna da ɗan tsayi, alama bayan karatun Fatiha ana karanta sura. Biyu na farkon suna ɗan tsayi kaɗan. Dan wani sahabi yake cewa idan Manzon sallallahu alaihi wasallam aka yi iqamar sallan azahar, annabi yayi kabbara ya shiga sallar azahar, ya ce daga gidanka zaka ɗauki salka jakar ruwa ka tafi har makabartar Baqi'u can bayan garin Madina, ka kama ruwa a nitse, ka yi tsarki, ka dawo gidanka, ka yi alwala, ka zo ka tarar da manzo Allah bai yi ruku a raka'a farkon sallan azhar ba. Eh, kaga wanda yake tabbatar maka kenan da sallar abin da raka'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na azhar tana da tsawo. To shi yasa Abu da ya ga wannan rak'o'i biyun azhar farko suna da tsawo, sai yake cewa ban taba ganin mutumin da ya mana sallah irin yadda Maki sallallahu alaihi wasallam ke mana sallah sama da wannan mutumin ba. Amma kuma a sallar la'asar sai ya ga ya rage tsawon abin da ya yi a sallar azhar. Shi yasa a Salahuddin Sa'id a cikin Akhta'ul Musallin yake cewa da aka tsaya aka kwatanta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallah, ya ce sai aka gano cewa raka'ar farko ta sallar azhar ɗin Annabi yana karanta aya kaman 15. Mun gano sannan? Raka'a ta biyu manzala yakan rage daga 15 ɗin ya kasa kaɗan, kamar ka ce daga 12, 13, 10. Yace sallar la'asar ɗin Annabi kuma raka'arsa ta farko ita ce daidai take da raka'ar shi ta biyu ta sallar azhar. Mun gane? Raka'ar shi ta biyu ta sallar la'asar ita kuma kaman kwatankwacin rabin raka'arsa ta farko ta sallar la'asar ɗin ce. Ba gane ba ko? Ba gane ba? Idan misali a raka'a ta farko ta azhar yana karanta aya kaman 15, a raka'a ta biyu zai karanta kaman aya 10 ne. To a sallar la'asar, wannan a sallar azhar raka'a ta ɗaya, raka'a ta biyu kenan. A sallar la'asar raka'a ta farko ta sallar la'asar tsawonta kaman tsawon raka'a ta biyu ta sallan azhar ce kenan, kaman kace kaman aya 10. Raka'a ta biyu ta sallar la'asar ɗin annabi ita kuma ita ce kamar rabin tsawon abin da yake karantawa a raka'a shi ta fari ta sallar la'asar kenan, kaman kace kamar aya 5. Yanzu an gane karatu? Yawwa, sallar mun sallallahu alaihi wasallam haka yake. Sallar isharsa kuma, isha annabi sallallahu alaihi wasallam ya fiye karanta ayoyin da suke tsakanin washamsi wa duhaha da makamantansu, kamar su washamsi wa duhaha da su wal layli idha yaghsha da su iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, da irin wannan wanda dai ayoyin su ba su wuce wannan tsakanin ba, annabi ya fiye karanta su. Amma a sallar asbahin annabi kuma yana karanta suraye dogaye ne. Da akwai sahabiya ta ce bata haddace suratu Yusuf ba sai a bakin manzon Allah, saboda yawan yadda manzon Allah yake karanta suratu Yusuf a sallar asbahi, kusan yana yawan karanta ta sosai sosai a sallar asbahi. Sannan yana yawan karanta Qaf. Wani sahabi ya ce ban haddace Qaf ba sai a bakin annabi. Aka ce a ina? Ya ce saboda yawan karanta Qaf da manzon Allah yake a sallar asbahi. Wannan kaga hadisan suna tabbatar mana kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu na wasu sura a bayan Fatiha a salolinsa na farilla a raka'a biyun fari. Muna ganewa? Na uku, sunna ta uku, alqiyamu liqira'ati sura, tsayuwa domin karanta sura fi raka'atil ula was saniya, a raka'a ta farko da ta biyu a sallah mai raka'a biyu ko mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu. Muka ce idan zaka yi sallar asbahi raka'a biyu dama dama raka'a biyu ce, Zaka yi Fatiha da sura, zaka yi Fatiha da sura. Mun gano nan? Azhar raka'a biyun ta na fari zaka yi Fatiha da sura, zaka yi Fatiha da sura. An gano nan? La'asar raka'a biyun fari zaka yi Fatiha da sura, zaka yi Fatiha da sura. Haka ne? Haka raka'a biyun farkon magariba, haka raka'a biyun farkon isha'i. Lokacin da ka tsaya kai Allahu akbar, ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, daga nan har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, karatun Fatihan farilla ne. Tsayuwa dan a karanta Fatiha shi ma farilla ne. Daga lokacin da kace ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, ka ɗauko idza jaa nasrullahi wal fathu, wannan idza jaa din karanta ta sunna ne. Tsayuwar da kake dan karanta ita wannan sunnar ita ma sunna ne. Kamar yadda a Fatiha tsayuwa dan karanta Fatiha farilla idan Fatiha farilla ce, to a nan kuma tunda sura sunna ce, to tsayuwa dan karanta ta ma sunna ne. To shine malaki cewa alqiyamu liqira'ati suratu fi rak'ati al-ula wa thaniya li'annahu mahallu liqira'ati zuruf. To abin da yasa shine saboda wani yanayi ne na karanta wani abin da shi ba dole ba. To abin da ake karantawa bai zama dole ba, kaga ai ba za a ce kuma tsayawa dan a karanta shi kuma zama dole ba ai. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai zai yi sallah a wayannan rakwai da muka lissafa, manzo Allah yana karanta Fatiha, yana karanta sura. Na huɗu da na biyar, aljahru fi salati aljahariya was-sirru fi sirriya. Inda ake bayyana karatu, ka bayyana karatu sunna ne. Inda ake ɓoye karatu, ka ɓoye sunna ne. Ka bayyana karatu a raka'a biyun sallan asbahi sunna ne. Kene idan na yi karatu a ɓoye babu wani ragi da na yi. A malikiyance suna ganin in yanzu na yi in na ɓoye karatu a inda ake bayyanawa daidai yake da na yi ragi a sallah zan yi qabla salam. Inda na bayyana karatu a inda ake ɓoyewa daidai yake da na yi ƙari a sallah zan yi ba'da salam a malikiyance. Amma wannan maganar magana ce mai rauni. Malamai suka ce shi asali ma bayyana karatu a inda ake ɓoyewa, bayyana karatu a inda ake bayyanawa da ɓoyewa inda ake ɓoyewa bai daga cikin abubuwa da ake ce musu sunna mu'akkadai, kenan sunna masu ƙarfi wadda suna buƙatar ƙabli ko ba dai kamar waɗanda muke lissafa ba sa ciki. Me yasa? Abi Hurairah radiyallahu an yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan muka zo muna sallar azhar ko la'asar, manzo Allah yakan yusmi'una al-ayati wal ayatain ahyanan. Manzo Allah yakan jiyar da mu aya ɗaya, aya biyu wasu lokuta. Kaga kenan a inda ake ɓoye karatu a sallar azhar ko sallar la'asar gashi manzo Allah ya bayyana wani sashin mi karatu. To sai malamai suka ce idan yanzu ka kuskure garin kana so kai karatu a ɓoye sai kai a sirrance, ko kana so kai a sirrance sai kai a ɓoye, babu wani kabli a kanka, babu wani ba'adi a kanka. Bai daga cikin abin da ake musu kabli ko ba'adi ba sa ciki. Mun gano sannan? Sannan akwai riwayar Abi Qatada ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta Fatiha da sura a bayan Fatiha rakoyi biyu na salar azhar da la'asar, kuma yakan jiyar da mu wani sashin ma abin da yake karantawa, wani sashin abin da kaga kina a wajen boyo Annabi ya me ya bayyana karatu dan a sallar azhar da la'asar ne. Hakan na akwai riwayar Abi Hurairah ita ma, akwai riwayar Barra ibn Azib ita ma, shi ma yake cewa manzo Allah yana jiyar da mu wani sashi na karatu. Akwai maganar Ummu Abu Hisham bintu Haritha bin Nu'man take cewa ban haddace qafar Qur'an al-Azim ba wal Qur'an al-Majid ba sai daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ne yawan karanta ta a sallar asbahi. Ibn Hazm a cikin littafin sa Maratibul Ijma' yake cewa an samu ittifaqin malaman duniya gaba ɗaya cewa in dai mutum ba mantuwa yi ba, sallar asbahi karatunta abin da manzo Allah ya karantar da mutane shine a bayyana za a yi karatunta. Annabi cewa ya sallu kama ra'aytumuni usalli, kowanku yayi sallah irin yadda yaga ina sallah, ban yadda wani ya saba ba, kowa zai irin yadda yaga ina yi. To yadda manzo Allah yake shine a sallan asbahi manzo Allah bayyana karatu yake yi.
Idan har manzo Allah ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, masallaci sai yi kaman zai rushe saboda amin na sahabbai. Mun ji wannan? Sannan ce na daga cikin abin da aka yi ijma'i akai, dukkan malaman duniya sun yadda, karanta karatun azhar da la'asar ana yin su ne a ɓoye. Hakan nan magariba ana yin ta biyu a bayyane, ɗaya a ɓoye. Isha ana yin biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Yace wannan dukkan malaman duniya sun ittifaki kan wannan. Wanda ya ɗauki wannan tsarin ya ce ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai na shida, qaulu sami Allahu liman hamida. Faɗin idan ka ɗago daga ruku ka ce sami Allahu liman hamida. Wannan sami Allahu liman hamida yana kan mai sallah shi kaɗai ne da kuma limami. Shi ma mu rabbana walakal hamd ne a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dago daga ruku'u sai ce sami Allahu liman hamida, sabai sai ce rabbana walakal hamd. Abi Hurairah yake ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila imama li yutamma bihi, an sanya muku limami ne domin ku yi koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, lokacin da limamin ku ya kabbara harama ya shiga sallah, to kuma ku yi kabbara. An gane? Wa idza raka'a farka'u, idan limamin ku yayi ruku'u a bayansa sai ku yi ruku'u, sai yayi za ku yi. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya dago daga ruku'u kuma sai ku dago, ba tare za ku na yi ba. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada ku yi sujada. Manzo Allah ya ce wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu. Idan limamin ku ya ce sami Allahu liman hamida, kai sai ka ce rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu.
Kai ba za ka ce sami Allah.
Ba za ka faɗa ba. Shi liman ne zai ce sami Allahu liman hamida, kai kuma sai ka ce rabbana. Kana da zaɓi, ko dai ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Dukkan wannan guda uku hadisi sun tabbata da su, wanda kai yayi. Amir Harith ibn Amir yake cewa dukkan mutanen da ke sallah a bayan limami kada su ce sami Allahu liman hamida, abin da aka dawo musu ce shine su ce rabbana walakal hamdu. Wannan shine karantarwar mun sallallahu alaihi wasallam. Na takwas, mun yi na bakwai, na takwas ko? At-takbiru ada takbiratul ihram. Dukkan wata kabbara da take cikin sallah banda kabbarar harama to sunna ce. Ta farkon da zaka ce Allahu akbar, ita wannan farilla ce, ba a shiga sallah sai ita. Amma yanzu zan yi, na gama karatu, zan yi ruku'u, in ce Allahu akbar in tafi, na dago in ce sami Allahu liman hamida, in kabbara, zan tafi Allahu akbar, zan daso daga sujada Allahu akbar, zan tafi sujada ta biyu in ce Allahu akbar. Dukkan wata kabbara Allahu akbar banda kabbarar harama gaba ɗayan su sunna ne.
Imam ya yi. Ka zo za ka shiga sallah.
Ai wannan kabbara kai shiga sallah kake, kabbar harama ce akan kai. Shi yasa mu gane wannan abu. Yace idan ka zo ka samu limami yana ruku'u, kabbarar da zaka yi tambaya ce mai kyau. Malamai suka ce a nan akwai wanda ma bai da sallah. Idan ka zo ka samu limami yana ruku'u sai kai kabbar harama Allahu akbar, aniya kabbar harama kai sai kai ruku'u, sallah ka tayi. Mun ji ɗaya mai sallah, ga nabi mai sallah yayi kabbaran harama Allah, limamin shi yana ruku'u, yayi Allahu akbar, yayi kabbar harama sai sake Allahu akbar na tafiya ruku'u, shi ma sallar shi tayi. Na uku shi da bai da sallah, ya zo ya samu limami a ruku'u kawai sai Allahu akbar na tafiya ruku'u ba na shiga sallah ba, bai da sallah. Dan yayi kabbara sunna bai yi kabbara farilla ta shiga sallah ba. Sannan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kabbara a kowane sunkuyo da zai yi da kuma kowane dagowa da zai yi. Yace haka daga sallallahu alaihi wasallam yana yi. Manzo Allah ya fara sallah ko ba shi yake da kabbaran harama shikenan ba, a yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in. Kowace kabbara annabi, kowane sunkuyo manzo Allah zai yi kabbara.
Kowane ɗaguwa zai kabbara, an banda ɗaguwa daga ruku da za a ce sami Allahu liman hamida. Amma yanzu ga Allahu akbar, an tafi ruku, Allahu akbar, kaji? To sami Allahu liman hamida ita ce kadai. Allahu akbar sujjada, Allahu akbar ɗaguwa, Allahu akbar tafiya, Allahu akbar ɗaguwa. Yace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka yake, saboda waje ne da ya kamata ka girmama Allah, waje da ya kamata ka kambama Allah. Sallah kana magana da Allah baki da baki ne, da haka ya kai ka girmama shi. Na tara, at-tashahhud al-awwal. Na 10, at-tashahhud as-sani. Na 11, wal julusi li kulli wahidin minhuma. Na 10 da 11, na 11 da 12 kenan. Anan abu huɗu ne. Akwai tahiyya ta farko, tahiyya ta biyu, zama domin tahiyya na farko, zama domin tahiyya na biyu. Duka wannan sunna ne. Yanzu ma da nake ina attahiyatu lillahi, as-salawatu lillahi, at-tayyibatu salawatu nan, wannan tahiyyar sunna ce ta farko, mun gane? Zama dan in yi wannan tahiyyar, shi ma zaman shi ma sunna ne. Da abin da kake ambatawa na attahiyatu din da zaman duka sunna ne. Ta biyun ma haka, ita ma sunna ce. An gane? Da tahiyyar da zaman duka sunna ne. Kaga mun samu abu guda nawa kenan? Guda huɗu ai. Ga tahiyya biyu, ga zama biyu. Muna ganewa kuwa? Idan za ka yi zaman farko, za ka yi al-iftirash ne, za ka shimfiɗa ƙafarka ta dama, ka ɗaura mazaunanka daram a kai, sai ka yi tahiyya. Idan za ka yi tahiyya ta biyu, za ka cire ƙafarka waje, sai ka zauna daram da mazaunanka a ƙasa, sai ka kafa yatsunka na dama, ko kuma ka shimfiɗa ƙafarka, sai ka yi tahiyyarka. Mun gane? Akwai ruwayar na Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dago daga sujjadarsa, bai tafiya wata sujjada har sai ya zauna daram, yayi tasbihin sa ne, sai ya ƙara tafiya wata sujjada. Idan manzo Allah ya gama raka'a biyu, inji na Aisha, in ya gama raka'a biyu zai zauna sai ya tahiya. An gane? Kenan a kowace sallan farilla, in dai sallar ta wuce raka'a biyu ko mai raka'a biyu, to dole sai ka zauna kayi tahiya. Babu sallar da take wuce raka'a biyu a sallar farilla da ba a mata tahiya, babu ita a musulunci. A sallar nafila dai kana da dama ka raka'a huɗu a jere, a wutiri kana da dama ka yi biyar a jere, kana da dama ka yi uku a jere, kana da dama ka yi bakwai a jere, kana da dama ka yi mai tara sai ka yi takwas a jere, ka zauna ka yi tahiya, ba za ka yi sallama ba sai ka miƙe, sai ka yi ta tara, sai ka yi sallama. Wutirin bakwai ma akwai ruwayar Abi Dawud daga Nana Aisha radiyallahu anha, shi ma ta ka irin wannan. Annabi ya yi guda shida a jere, sai ya zauna ya tahiya, bai yi sallama ba sai ya miƙe ka na bakwai sai ya sallama. Wannan duka sunan su wutiri. Duk wannan sunan su wutiri, ba shafa'i ba ne, wutiri ne duka. Mun fahimci wannan abun? Amma in dai har sallar farilla ce zaka yi biyu, kai tahiya ne, sai ka miƙe ka kawo abin da yake gaban ka, in ma biyu in ma ɗaya. Amma sallar nafila in dai shafa'i zaka yi, to zaka yi biyu kai sallama, biyu kai sallama, ko kai huɗu kai sallama, shafa'i sunan shi. Wutiri shine mara abin da bayan an raba da biyu akwai ɗori a kai. Mun gane Hausar kuwa? Amma shi wutiri shine mara. Idan ka so zaka yi ɗaya, ka yi wutiri. In ka so zaka yi uku a jere, sunan su a nan wutiri ba shafa'i ba. In kana so zaka yi biyar a jere, duk shafa'i kai, duk wutiri kai, babu shafa'i. Idan kana so zaka yi bakwai, muka ce bakwai kana da zaɓi biyu, ko ka jera bakwai siryan ba zaunawa sai ka yi raka'a bakwai kai tahiyya kai sallama, kai wutirinka. Ko kuma kai shida ka zauna kai tahiyya, ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe ka kawo ta bakwai sai ka yi sallama. Kenan ka yi raka'a bakwai da tahiyya nawa? Tahiyya nawa? Biyu. A raka'a ta shida, raka'a ta bakwai. Sannan a raka'a ta tara, ita kuma wutirin tara, wutirin tara ita kuma za ka yi raka'a takwas ne a jere, sai ka zauna ka yi tahiyya, ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe sai ka kawo ɗaya sai ka yi sallama, sai ka yi tahiyya ka yi sallama. Kaga ka yi raka'a tara da tahiyya nawa? Biyu, sallama ɗaya, wushi. Wannan duk sunan shi wutiri fa, babu shafa'i a ciki, duk sunan shi wutiri. An gane? A sannan akwai riwayar Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna a tahiyya a sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kama gwiwarsa, yakan nade hannayensa haka, ya daura nan bayan dan yatsansa haka ko cikin hannunsa nan akan cinyarsa, mun sallallahu alaihi wasallam sai yayi tahiyya. Idan zaka yi, muka ce ba haka ake ba, haka kuskure ne, haka ake yi.
Shi yasa wasu zaka suna haka ma daidai ne sosai. Shine ruwayar Abdullahi dan Umar. Tafin hannun manzo Allah yana kan cinyarsa. Tafin yana kan cinyarka ba sai idan hannunka a kife yake, yasa zaka suna haka. Babu wannan ruwayar Abdullahi dan Umar ce tayi ita ma. Ka shimfiɗa hannunka haka, wannan akan cinyarka ta dama, wannan akan cinyarka ta hagu, ka yi haka ba yayi ruwayar Abdullahi dan Umar ce. In kana so zaka yi haka, shi ma tafinka yana kan cinyarka yi, sai ka yi haka. Idan ma haka yi, akwai ruwayar ita ma Sanani a cikin Subul Salam ya tabbata da ita, amma hannun da ya sama ake so kada ba haka ba. Dan manzo Allah ya ce idan kana kadawa gudumar dukan shedan ne. Idan kuma guduma in za a buga ta, ai ba haka ake buga ta ba ko? Yawa, guduma dai haka ake buga ta. Masalin Simi ya ce haka zaka na yi. Yawa. Da haka yanzu kaga wannan ya tabbatar da kenan ana zama domin yin tahiya.
Za ka iya tsayarwa kuma.
Eh sosai akwai ruwayar sai Abi Sa'id al-Khudri ba ka tsayar haka. Shi yasa abin nan Subul Salam Sayyid Sabiq a cikin Fiqh Sunna, afwan, Sayyid Sabiq a cikin Fiqh Sunna ya ce wata riwaya ta zo da tsayar da yatsa, kenan kana cewa Allah ɗaya ne. Wata riwaya ta zo da kadawa, kenan gudumar dukan shedan. To sai ya ce za ma ka iya duka haɗa ma ruwayoyi guda biyu ma. Wani lokaci kana tahiyar ka dan fara tahiyatu lillahi azzakiyat yana tsaye, can ka zo wani wajen kuma sai ka dan kada. Kaga ka yi aiki da ruwayan duka guda biyu, ka tsayar ka bigi shedan. Eh.
Raka'a huɗu na lafiya kafin ka tashi. Dai za ka duka huɗu.
Sosai ma kuwa rawatib ba zaka yi haɗawa huɗu, zaka kuma biyu kai sallama, biyu kai sallama, sosai ya halatta. Sannan ita kuma tahiyya ta farkon nan idan ba a yi ta ba, abin da yasa malamai suka ce sunna ce ba farilla ba, akwai hadisin Abdullahi ibn Buhaina ya ce wata rana mun yi sallah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallar azhar. Annabi sai ya raka'a biyu. Da ya raka'a biyu yanzu kaga akwai buƙatar ya me? Ya zauna ya tahiya ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai muga ya miƙe. Da muga ya miƙe sai muka mai tasbihi, subhanallah subhanallah. Annabi sai ya ci gaba da sallarsa. Daga nan za ka gane kuskuren wani liman wanda ya kata a cire shi a jan sallah. To mutum yana jan mutane sallah a matsayin shi na liman, ya manta bai zaman tahiya na tsakiya ba, ya tashi ya tsaya cak ya fara karatun Fatiha, wani kuma ya gama tsayawa cak. Tsayuwar da yanzu farilla ce ko sunna ce? Farilla ba? Kuma sai a ce subhanallah subhanallah, soko sai ya koma ya zauna. Zama kuma sunna ne fa, ya bar farilla ya koma wa me? Sunna. Ayyuka ta saboda mutane sallah bai. Sai a koya mai karatu. In bai gane karatun ba sai a ce to ka koma mamu. Eh fa. Idan ka riga ka tsaya, in kafar ka bata miƙe ba, kana yunkurin tashi aka ma magana za ka koma kan annabi ba baka shiga tsayuwa bai. Amma in dai ka riga ka tsaya cak, kawai ka miƙe, ka ci da sallah. Eh, in gaban ka sun riga sun tsaya, ka tsaya cak, babu maganan wani sunkuyo tare da kai, to kawai ka ci gaba da sallah. Kan ka gama sai ka yi a qabla salam. Abdullahi ibn Buhaina ya ce haka ya faru da mu. Annabi da muka tasbihi, muka masa tasbihi, manzala sai bai dawo ba. Da bai dawo ba, da muka gama sallar muna jiran annabi ya sallama da aka gama tahiyya. Annabi yayi me? Ragi ba? To muna jiran annabi ya sallama sai muka ji ya ce Allahu akbar, sai muka yi sujjada. Ya dago, ya sake sujjada, ya dago sai ya sallama. Wannan hujjar malaman malikiya suka riƙe cewa idan kai ragi qabla salam, in kai ƙari ba da salam. Amma kuma shi Imam Malik da kanshi ya kawo wasu riwayoyi cikin Muwatta Malik, suna cikin Sahih Bukhari da Muslim, wadda akwai lokacin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙari a sallah kuma yayi ba da salam, yayi qabla salam a adadin. Ƙari yayi amma sai yayi qabla salam. Mun ga sannan wannan yasa wasu malamai sai suka ce to duk kenan abin da ya faru da kai na sahau, na abin da yake bukatan qabla salam ko ba da salam a sallah, in dai ka tuno shi kamun kai sallama, ko ƙari ne ko ragi ne, mai dashi kuma qabla salam kawai. Ka gyara sallah a cikin sallah yafi da ka gyara sallah a wajen sallah. Yanzu ka kai sallama ba ka gama sallar ba, yanzu sai da kake ai gyara kake a wajen kai sallama ai. To amma idan ka maida ta qabla salam fa kaga kana gyara ne ba kai sallama ba. An gane? Kamar da suka ce kuma kowa ya yadda cewa qabla salam tana kuma ba da salam. Yanzu duk lokacin da ake bi na qabla salam, misali wannan hadisin, na manta ban yi zaman tahiyya na tsakiya ba, na manta ban yi ba, me akai na qabli ko ba'di? Qabli ba? Amma sai na manta, sai da na yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, Na ga na tuna kuma sallama ba. Sai na tuna a ashe ban yi zaman tahiya na fara ba. Ya zan yi? Sai in yi me? A yanzu me ta da me kabli ta dawo me? To in dai har kenan kabli ma tana iya dawowa ba'adi, to ai ba'adi ta koma kabli a gyara a cikin sallah shi ya ma fi dacewa. Har ma shi yasa ake da ƙa'idar cewa za mu zo mu yi a gaba. Wa man naqasa wa zada sajada sajada qabla salam. Haka muke cewa wanda yayi ƙari a sallah ɗaya, yayi ƙari kuma ya rage. Yana sallah ya manta bai zaman tahiya na farko ba, wannan sai ya ga kamar sallah bata cika ba, sai kuma ya raka'a biyar a sallah mai raka'a huɗu. Kaga yanzu yayi ragin tahiya, yayi ƙarin raka'a ɗaya, yayi ƙari yayi ragi. Saboda ɓangaren ƙabli ya fi ƙarfi sai aka ce yayi ƙabli ba bari ba. Mun gane sannan? Sannan wasu daga cikin malamai suna ganin cewa shi tahiyar farilla ce, kamar shine fahimtar Abdullahi dan Abbas yake cewa mun kasance kafin a farlanta mana tahiya, qabla an yufrida lana tashahhud, kama a farlanta mana at-tashahhud tahiya. Wanda yasa wasu malamai suke ganin wajibi ne, amma magana mafi inganci dogo da hadisin da muka karanta na Abdullahi ibn Buhaina ya tabbatar da tahiya sunna ce manzo Allah yayi qabla salam a madadinta. Tana da sigogi da yawa. Mu wadda ta fi shahara a wajen mu ita ce ruwayar Umar dan Khattab ba, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ta fi shahara a littafanmu na Malikiya, ita ce tahiyyar da Sayyidina Umar ya karantar akan mimbarin Annabi. Akwai wani kuskure da ya kamata mu gyara shi. Kuskure ne cewa tahiyya ta farko za a tsaya bakin salihina. Kuskure ne. Yadda ka san ta farko za ka yi ta cif, yadda ka san ta biyu za ka yi ta cif har zuwa ashhadu, ta farko ma ka za ka yi ta zuwa ashhadu. Ka san da sai a ce wai tahiyya bakin salihina, ita shi zaman yau to a wajen sama ne ko tahiyya bakin salihina. Eh, to sai a ce wai tahiyya ta farko ita bakin salihina ake tsayawa, tahiyya ta biyu ita ce ake kaiwa har ƙarshe. Shi yasa kana ganin wani masallaci in ka bi sallah tahiyyar farko sai ka yi tsammanin kamar ba faɗi komai ba an tashi.
Idan za ka yi salati na farko za ka yi.
Salatin annabi to za mu zo kai in muka zo mu bayani dalla. Akwai magana da Hanafiya suke da cewa idan ka ce Allahumma salli ma sallah ta ɓaci. Su suka ce ba a yadda ba kwata-kwata. Za mu ji hujjojin muka zo a salatu ala nabi a gani a fadailus salah ko zuwa sati mai zuwa dai kenan ko. To akwai kuma sigar tahiyya daban, akwai kuma at-tahiyatu lillahi wazzakiyatu lillahi wat-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan mata tana da sigogi daban-daban kusan guda 6 ko 7. Duk wanda ka ɗauka in dai riwaya ta inganta yayi. Da sahabbai cewa suke assalamu alayka lokacin annabi yana da rai, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, shine abin da muka riƙe, assalamu alayka. Lokacin annabi yana gaban sahabbai ne. Da ya rasu sai wasu daga cikin sahabbai suka ce to yanzu ya za mu na yin tahiyya? Da muna ce assalamu alayka dan yana gaban mu annabin, ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabin, wa rahmatullahi da tarin rahamoyi daga Ubangiji, wa baraka tarin alkhairai gashi annabin. To yanzu ya rasu fa sai su ce, sai ka je ka ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan amincin Allah ya tabbata ga shi annabi. Kenan lokacin bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma magana fi inganci malamai suka ce a yadda manzon Allah ya karanta annabin ya san zai rasu ai. Da haka manzon Allah yana da rai da baya da rai, in ka masa salati za a gaya masa. Shi yasa wanda daga cikin malamai yake cewa kenan babu fa lokacin da manzon Allah ran shi baya jikinsa. Dan ya ce babu wani ɗayan ku da zai min salati ko zai min sallama face sai an dawo min da raina, na maida masa sallamarsa, na anshi salatinsa, na an sa mai salatinsa. Yanzu ka isa ka samu sakan ɗaya da ba a wa Allah sallah a doron ƙasa? Babu ai. Kina ka cewa kusan kore shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi yana jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Na 13, taqdimul fatihati ala sura.
Ka fara gabatar da karatun Fatiha kamun karatun sura sunna ne. Sunna ne, ba dole ba, wai wajibi ne. Nice kabbar sallah, Allahu akbar. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Sai nace mina jannati ne, a ashe ban yi Fatiha ba, sai zo ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Sai na gama Fatiha. An gane? Yanzu me na fara? Sura. Sanan ne me? To sallah ta bata ɓaci ba. Eh, sallah ta bata ɓaci ba. Idan na yi abin da na juya abin da manzo Allah ya saba, annabi ce sai ya ce ku yi sallah kamar da kuka ina shi, kuma manzo Allah Fatiha yake fara kamun sura, kai sai ka juya, to sallah ta yi, sallah bata bace, kuma babu kabila da zaka yi, babu dan baka ƙara komai ba. Amma dai kai abin da ba a so, kai abin kiyama, makruhi. An gane? Sai na 14 da 15 kenan. Raddu salami, raddul ma'mumi salami alal imami, mai da sallamar da mamu yake wa limamin sa, wa raddul ma'mumi salami ala yasarihi, da kuma maida wanda shi mamu yake wa wanda yake hagunsa, in kana bihi ahadun adrakahu raka'atan, idan har ya zama a gefen sa akwai wani wanda ya riski raka'a guda. A malikiya su suna ganin cewa za ka yi sallama guda uku ne in dai kana bin limami sallah, a hagunka akwai mutum. Mu gane, a malikiyance ina bin liman sallah, ni mamu ne, a haguna akwai mutum, sallama uku zan yi. Sallama ta farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ita ce tawai wajibi na ba mun yi magana akan satin da ya wuce ai. Sai ce assalamu alaikum malimami na wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum mutumin da yake haguna. Sallama nawa? Uku. Wannan shine malikiya. Wasu suka ce a'a, an yadda ka wa limamin ka sallama, amma kuma sallama biyu zaka yi. Shine fahimtar Shafi'iyya da Hanafiya da Hanbaliya. Zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun gane su kuma? Suka ce shi limamin bai da wata tashi ta musamman, da abin da ya fi shahara daga bakin ma'aiki da sabai shi sallama guda biyu ake, ba guda uku ba. Ibn Misal Usaimin a cikin Majmu' Fatawarsa an tambaye shi game da wannan, ya ce babu wani nasi a iya binciken shi, babu wani nasi da nuna cewa ana wa limami sallama daban a cikin sallah. Yace wannan in zaka yi sallama kawai zaka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah kawai kai a hagunka, kai a damanka, kai a hagunka. Kuma nan malikiya sun ce idan ya zama a hagunka, sai a hagunka akwai mutum sannan za ka yi tahiya sallama ta biyu ko? Yace a ko a hagunka ba mutum akwai mala'iku ai. Wannan ta fita a sallah, wannan kana wa mala'ikun da suke kan kafaɗinka, ma yalfiz min qawlin ladayhi raqibun, zaka musallama.
Wanda ya sallama guda ɗaya ba
Na kana da dama in ka so, ai ɗayan ne ita ce wajibi ai. In yanzu na muka ya ce assalamu alaikum, in kana so kuma sai ka ce assalamu alaikum, shikenan. Idan kuma kana so zaka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, in kana so zaka yi, kun rabu da limami ai. Abin da yake ake so kar ka rabu da shi ne kar kai sallama sai yayi. Amma in ya riga assalamu alaikum, in ka ce assalamu alaikum, ai ka biya shi ba bashin abin da aka ce kai koyi da shi ba, da ƙarin ka ya zama a bayan kun rabu da liman ne, wannan babu komai. Addu'a kake yi a bayan kun rabu da liman, wannan babu komai. Na'am.
Wajen sallama. Wajen liman ya yi sallama, kai ma za ka iya ne kuma saboda hadisi na ba da liman.
Limamu litamma bi, ai shine ansar ne, ansa yanzu. Na cewa na yi, ce tambayar da Abdullahi ya mun cewa yayi in limami ya ce assalamu alaikum, iya wannan ta raba ka da liman ai. Yanzu kai lokacin da kace assalamu alai, kai ma sai ka ce assalamu alaikum kafin kowane ƙari zai bi ba yayi. In ka ce assalamu alaikum, iya abin da yake tsakaninka da liman ai kura kun gama. Liman ya fita a sallah, kai ma yanzu kayi koyi da shi kame ka fita a sallah. Ya ce wanda kake wa rahmatullahi wa barakatu, ai dama kun riga kun rabu da liman. Yanzu mutum koyi tsakaninka da shi ya ƙa idan kun riga kun rabu a assalamu alaikum. Duk wani abu da ya ɗoru a bayan nan baka da alaƙa da liman. Shi yasa lokacin zai yi limamin ka yanzu yayi sallama, farko ya fara Allahumma anta salam ne, kai kuma ka sana sai ka fara astaghfirullah astaghfirullah, kai laifi baka ka kura kun rabu ne ai. Da haka in ka sa kai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zaka yi, dan kun riga kun rabu da shi daga assalamu alaikum assalamu alaikum, kun riga kun rabu.
Iya nan ne abin da ake so ya haɗa ku, kar ka tsallake shi. Inda misali akwai ruwa da ce za a ka ce assalamu wa rahmatullah misali, to da ba za ka yi ba sai ka irin ta limami, dan limamin ka a nan sai ka yi koyi shi wajen fita a sallaka, kamar da sai ka yi koyi shi wajen shiga a sallaka da kabbara, haka wajen fita ma sai ka yi koyi shi. Na'am.
Wurin bin liman, an samu wani limami in yi raka ta farko, in zai tafi ta biyu sai ya yi zaman hutun nan.
Jalsatul istiraha, tambaya mai kyau.
In kai kana bin shi, kai ma sai kai kawai za ka.
Na gane tambayar. Malamai suka ce jalsatul istiraha sunna ne. Akwai sabanin malamai wajen idan limamin ka na yin jalsatul istiraha, kai shin za ka yi koyi da liman ko da kai baka yi? Hadisin da manzo Allah ya ce inna ma ju'ila li yutamma bihi, an sai imami ku yi koyi da shi, ko kuma a'a idan kai baka yi ba za ka bi shi ba. Wasu malamai sun ce za ka yi koyi da shi wajen jalsatul istiraha ko da kai baka yi. Wasu suka ce idan baka yi ba za ka bi shi ba. Hujjan wanda suke ganin idan baka yi ko baka da ra'ayin jalsatul istiraha ba za ka bi shi ba sun fi ƙarfin hujja. Me yasa? Hadisin inna majul imam, duk abin da manzo Allah ya faɗa hadisin gaba ɗayan su mun kula farillai ne a cikin sallar. Innama ju'ila al-imama li yutamma bihi, an sanya limami kai ko da shi, iza kabbara fakabbiru, iza raka'a farka'u, iza rafa'a farfa'u, iza sajada fasjudu, iza raka'a iza rafa'a farfa'u, iza sajada fasjudu, iza salla jalisan fasallu julusan, iza sallama fasallimu, a ruwayar Abi Dawud. Duk abin da manzo Allah ya tafa gaba ɗayan su farillai ne. To da wannan sai malaman da suke ganin cewa a in ka ga dama ba za ka yi ba, suka ce a babin farillai ne aka ɗaura maka wajibi ka bi shi. Idan limamin ka yana du'aul istiftah, in ya buɗe sallah zai yi shiru kafin ya fara karatu. Kai idan baka gamsu da du'aul istiftah ba, ko baka da ra'ayin yi a lokacin, ko kuma baka yi, to ba sai ka yi ba, dan bai daga shi abin da aka ce ka yi koyi da shi. An gano sannan da shi da jalsatul istiraha duk baya shi abin da aka ce ka yi koyi da shi. Muna ganewa da rikicin da za mu zo mu warware shi lokacin da za mu zo magana akan salatin annabi a raka'a tahiyyar farko, wai shin ya matsayin sa yake? Akwai wanda suke yin a tahiyyar farko haka suna salati tahiyyar salatin annabi, ko a raka'a tahiyya ta biyu kuma su yi tahiyyar salatin annabi again. An gano sannan? Kai akwai wanda a tahiyyar farko tahiyya ta biyu ma ba sa ma salatin annabi, kawai tahiyya zai yi sallama, baya ma salatin annabin. To kai yanzu da aka ci za mu zo mu magana akan shin dole ne ko ba dole ba ne. To shin yanzu kai da limamin ka baya yin salatin annabi, kai za ka yi ko ba za ka yi ba? Idan muka zo magana akan matsayin salatin annabi a cikin sallah, za mu runa rikicin. Wanda suke ganin wajibi ne kamar su Imam Shafi mai littafin al'ummu ya ce wajibi ne, Abu Imam Ahmad ya ce wajibi ne, Malikiya sun ce ba dole ba ne. Aka ce misali suka ce bai cikin abin da manzo Allah ya koyi almusi salatihi. A yana cikin kai manzo Allah ya ce summa fatashad summa abin nan lisalli alayya. Suka ce manzo Allah ya faɗa musi salatihi, suka ce da haka ya zama dole. Wanda sai ganin ba dole ba ne suka ce suna da hujjojin su da amma muka zo magana za mu Imam Shafi'i magana doguwa cikin al'ummu insha Allah. Za mu rure shi muka kan shi.
Da zo ga shi hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ɗayan da kuka zo yana
Sallu kama ra'aytumuni usalli.
To shi sallama ɗaya ya saba ne ko biyu?
Manzo Allah abin da yafi rayuwa, Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce manzo Allah abin da yafi rayuwa kai shine sallama biyu. Yace nawadir ne, ɗaiɗai ku ne sallama sa ɗaya. Har ma ya ce duk riwayan da suka sallama da ɗaya wasu malamai ma gaba ɗaya sun ce riwaya ce sha sun ma rusa ta. Abin da manzo Allah ya fi shahara a rayuwa yake sallallahu alaihi wasallam sallama biyu ne. Zadul Ma'ad fi kai liban da Ibn Qayyim juz'in sa na fari ya magana akan sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga kabbara sai yadda yake kabbara. Nan da ya zo magana akan wannan wajen ya magana doguwa kai. To yanzu kaga idan zaka maida wa limamin ka zaka yi uku kenan. To amma magana tafi inganci shine idan kana bin limami sallah an yi sallama zaka yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Shi limami bai da tashi ta musamman, mun gane? Bari mu wata matsala a nan. Idan yanzu kana bin limami sallah sai limamin ka ya gama tahiya, an ce wai za sallama fa sallimu, in yayi sallama ku yi sallama. To sai limamin ka yayi sallama, kai ko baka gama tahiya ba. Muna gane ha? Yanzu shin zaka bar tahiyar taka ne ka bi liman ku yi sallama ko sai ka gama? Misali Usaimin an masa wannan tambayar ya ce a zaka tsaya ka gama.
Zaka tsaya ka gama. Yace musamman ma ga malaman da suke ganin tahiyan nan a wajen nan wajibi ne, da wanda suke ganin salatin manzon Allah a sallar a raka'a ta a tahiyya ta ƙarshe wajibi ne, kamar Imam Shafi'i, wanda suke ganin wajibi ne, dole ne. Suka ce idan limamin ka ya sallama baka gama salatin annabi ba, suka ce zaka tsaya ka gama salatin annabin ka, saboda kana yin wani abu ne wajibi a cikin sallah, ko da limamin ka ya sallama. To amma duk wani abu da ya tsoro a nan fa, su neman tsari daga azabar kabari, azabar wuta, su addu'ar ka, su kaza su kaza, suka ce a limamin ka ya sallama wannan din ka bar su kai sallama, dan kada ya zama tsakanin sallama ga limamin ka da sallama ka a samu tazara mai nisa. Shi ya zuwa waye gari kamar ma ba tare kai sallama ma. Yayi sallama har ya gama azkar din shi fita masa, kana nan kana ta Allahumma Allahumma. Eh fa.
Malam, yanzu kamar akwai wasu limaman da za su yi raka'a biyu na Fatiha da sura.
Na'am. Eh.
Sai raka'an da ya biyu na sura, kafin su za su kafin kai ka gama Fatiha ka su already sun yi.
Eh.
Za ka tsaya ka ƙarasar raka'a.
A irin wayannan malaman da ba sa karatun Fatiha, ai mun karanta satin da ya wuce. Muka ce karatun Fatiha a sallar da ake ɓoye karatu wajibinka ne, da liman da mamu wajibi ne. Dole ne. In yanzu kaga muka raka'a biyu na sallar isha ina bayyana karatu, zaka yi shiru. Idan muka zo raka'a biyu na ƙarshe ina yin Fatiha a sirrance, kai ma dole dole sai ka yi. To an tambayi misali Usaimin da Ibn Baz cewa irin wannan mutanen da suke har ma lajnati da'ima fatawa Fauzan, aka ce irin akwai mutumin da idan ka je kana bin shi sallah, kamun karanta Fatiha ma shi yayi ruku'u, bai baka dama ka karanta Fatiha saboda saurinsa a sallah. Suka ce irin wayannan mutanen rashin bin sallah shi yafi dacewa. Alama ne sallah babu nutsuwa. Rashin bin sallah shi yafi dacewa. Akwai sallah da na taɓa yi, wallahi ba zan taɓa manta da ita ba. Wato saboda saurin da mai jan musallar yayi, ni kaina sai da na kasa gane raka'a nawa muka yi. Malam Usman, wallahi da na kasa ganewa. Wallahi ka san Allah, idan yanzu yayi daga sujada, ya Allahu akbar, ba fa tarawih ba ne fa. Balla tarawih ce ma sallar tarawih da ma a ba tarawih ba ne, sallar isha ce. Idan ya taso ya dago, kamun ka dago sai gashi Allahu akbar. Sai na kasa gane abin da muka gama sallar gaba ɗaya, kai na gaban nutsu ba. Da muka yi sallama sai na ga mutanen kowa ya koma gefe har ya fara azkar, na ce a wayannan sun saba da shi. Allah sun saba. Wala na kasa mai na sake sallar. Wai maganan ka ce wai ya ba da yanzu ka gari akalla ne mafi karanci ne daga lokacin da kake sujada, mutum ya miƙe dagowan kare ai mafi ƙoro a yama nisa shine karanta Fatiha aya uku ai. Ko mun saurin karatunsa ko shi fi kowa saurin baki. To amma kawai fa kana dagowa sai dai ga kuliya za ku na a hanya, shi kana dagowa shi yana komawa. Eh, su ne sallah guda biyu da ba zan manta ba yi. Na goni mahaukaci shi kuma sallah a masallacin yan nono. Ba san mahaukaci ba ne. Wallahi dan da hularsa da binjimarsa da ko mutum full ba, ashe kwarkwar ne. Da binjimarsa da hularsa da komai gaye wanka iya wanka. Wallahi na zo na samu masallacin an gama sallah. Sai na ga wani na sallah, na ce bari bi shi. Ina bin muka daga takwas. Muka yi ɗaya, muka yi biyu, muka yi takwas. Ina ta subhanallah sai ga ya miƙe. Ina ce subhanallah sai da ya ƙara miƙewa. Da ƙarshe ne na ce kai. Ana ba lafiya. Da muka ga sallar na yi ba adina. Ai ka san dama mali muna karanta a adadi ko sai a ce sallah ba ta ɓaci sai lokacin da aka ninka adadin ta ko za mu zo mu karanta ma a nan, za mu rauna rikicin lokacin da ai duk ba karatu ba tun ina fa secondary school fa. Ni na yi riko da abin da makaranta hadari cewa sallah ba ta ɓaci a babin ziyada ko ai za mu zo makaranta hadari sai lokacin da mutum ya zama adadin abin da ya yi ya ninka. Kina sallah mai raka'a huɗu sai lokacin da kai raka'a takwas take ɓaci ko haka na dinga lissafi har muka yi bakwai. Da na ga ya miƙe takwas sai na zauna. Na yi sallama da na fita na samu wannan ci da Allah malam. Ina masa magana ya ce a waye ka sallah wannan nace masa eh. Ya ce ba ya fara nawa nace ya tare yake gamawa. Tare yake gamawa. Masa ya fara sallah tun bakwai. Ba ta yi yawa kuma sai tare yake gamawa. Ashe ni Allah ne ya sauke ni a jirgin nan karan. Da na yi sallah na ji gida na kasa bacci ba.
Eh, to sai mu tashi wal jahru bis salami ko bayyana sallama ita ma sunna ce. Sai mu ga mu shiga fadailus sala ko Allahumma salli ala Muhammadin. To gaskiya ina ga ana gane karatun nan sosai. Eh, Allahumma salli na? Na'am.
Cikin sallah da aka yi magana a baya cewa lokacin da imam yana ruku, akwai mutane biyu da suke samu a sallah.
Eh.
Akwai mutum na ɗaya wanda zai zo zai samu a sallah. Mutum na farko kace wanda zai zo kabbaran harama ya Yana da sallah.
Yana da sallah.
Sai
Da wanda ya kabbarar harama ya kabbar tafiya ruku'u yana da sallah. Wanda ya kabbarar tafiya ruku'u ya manta bai kabbarar harama ba, wannan bai da sallah.
To ina shi kuma wanda zai shigo masallacin za ka ji shi silent, ba wannan kabbaran ko ɗaya babu. Kawai shiga sallah.
Ba a sallah, ba a shiga sallah sai an yi kabbara. Mafi karanci shine ya zama kai kaji da kanka, kai kaji da kanka. Eh.
Ina kuma mutane da suke tafiya da imam daidai?
Ba su da sallah. Manzo Allah yake cewa malamai suka raba su ce mutum uku: yayan liman bai da sallah, abokin liman bai da sallah, ƙanin liman shine mai sallah. Eh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.